Ka ɗauke ta kai kaza, maybe ma za ka iya zuwa ka dinga shiga rigingimu na bashi domin ka ga wai kai ka burge ta, ka kashe mata kuɗi don ta ce ka kai babban yaro ne. Duk irin wannan soyayya tana wahalar da masu jefa kansu a ciki, kuma su sun san suna shan wahala, amma saboda dama ƙarya ce a tare da su ba za su ji ta ba, sai daga ba su da suna da na sani bayan sun riga sun wa kansu illa. Gaisuwa da fatan alkhairi ga ma'abota wannan tasha ta Hula da Kallabi. Muna muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanku da dakon wannan tasha tamu. Yau ma ga wani bidiyo da muka zo muku da shi mai taken mazan da suka fi shan wahala a harkar soyayya. Ku biyo mu a hankali za ku ji. Idan wannan karin ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, ku danna mana na alama ta like ko subscribe ko kuma ku yi sharing domin yan uwa su gani su amfana. Muna godiya yadda ake kasancewa da wannan tasha tamu. Zo mu ji. Ita soyayya wata aba ce da take wakana ko take wanzuwa a sakamakon wata amincewa tsakanin zukata guda biyu. Idan ka ga mutum kana so, yana son ka, idan aka haɗu aka yi tarayya, zukatanku suka amince tsakaninsu, to za ka ga soyayya ta wanzu kuma an ƙaunaci juna yadda ya kamata. Ka ga mutum kana son shi ko son maso wani, ko kuma kai kana son nashi shi baya son ka. Amma haka za ka yi ta renon soyayya kana ta lallaɓa shi har ya dawo yana son ka. To kamar haka ne, da ya dawo yana son naka sai ga soyayya ta tafi, kowa yana ɗaukar lamarin kowa. To haka lamarin yake. Amma a sautari akwai wasu da zaka ga suna shan wahala a soyayya kuma su suka siwa kansu, suna jinta a jikinsu, amma sun ƙi su yi adjusting. Irin waɗannan mazan za mu yi magana a kansu, suna nan da dama. Za mu fara magana akan na farko. Shine na farko, idan ka kasance kana soyayyar da wato kake ƙoƙarin kaga ka burge macen da ba son ka take yi ba, ka dage kai lalle sai ka burge ta, kai ta mata hidindimu na rayuwa, kai ta mata abubuwa, kai ta yi mata da jikinka da kuɗinka da ƙarfinka da mutuncinka ma, amma a wajenta a banza. To babu wahalalle a soyayya a cikin maza irin wannan. Yana cikin wahala, yana cikin kuma yi wa kansa wato horo na ba gaira ba dalili, domin ba za a ce Allah ne ya kaddara masa ba, shi ya kaddara wa kansa. Ka ga mace ka nace mata, ka san kuma ba son naka take ba, ka dage kai kana yi, in an magana ka ce a'a, bayan kuma kana ji a jikinka. Sai daga baya idan ka zuba ka ga ba tsaba, ka dawo ka dinga cewa ai da ka sani da baka yi ba ma, bayan ka sha wahala a baya a sanda ake gaya ma kuma baka ji. To irin waɗannan mazan suna matuƙar shan wahala a soyayya. Sai namiji na gaba shine namijin da ya kasance yake yin mayaudariyar soyayya. Ma'ana mayaudariyar soyayya shine ya kasance yana son ƴa mace, yana son ta, ta nuna masa kuma kamar tana son nashi, amma kuma ba son nashi take ba, yaudararsa take yi. Za ta yi ta hilatarsa, tana yi masa wasu abubuwa na ganin idonsa, amma a bayan idonsa ba son sa take ba, kawai tana amfani da shi ne. Ma'ana tana samun wani alfanu a jikinsa, tana samun wata moriya a jikinsa, ko ta abin duniya, abin da ya kasance kuɗi ko wasu abubuwa, ko kuma wata alfarma da take samu ta wani dalilinsa. Shi yana ganin son shi take yi, amma ba haka ba ne, tana kawai amfani da shi ne, ba son shi take yi ba. To duk namijin da idonsa ya rufe ko kuma ya sanin amma yake yin akan irin wannan makauniyar soyayya ko mayaudariyar soyayya, to haƙiƙa yana cikin wani hali, yana shan wahala tabbas, sai dai faɗa ne ba zai yi ba. Sai a kiyaye maza, a daina yin mayaudariyar soyayya. In mutum na son ka, yana son ka, ya kamata ka gane, ba wai sai ana gaya maka ba. Idan mutum so na gaskiya yake ma, kai ma zaka sani, in ko ba na gaskiya ba ne zaka sani. Sai namiji na gaba shine wanda yake yin soyayya a wato mai cike da barazana. Wato soyayya mai cike da barazana shine kana son mace, amma kuma soyayyar nan taku tana cike da barazana. Ita ma misali tana son naka, duk kuna son juna, amma wani dalili ya kasance ya sa soyayyar nan taku tana cikin barazana da ya kasance ko ga danginta ba a ƙaunar ka, ko kuma kai a danginka ba a ƙaunarta, kuma ba ku da yadda za ku yi. A haka kuke soyayyar, ganin juna ya muku wahala, magana da juna ta muku wahala, ko kuma a ta yi muku barazana, ko kai a ce za a yi ma wani abu, kai ta ganin dai baƙin ciki iri-iri, za a dinga yin wasu abubuwa da za su dinga cizguna maka. Irin waɗannan wannan irin maza suna cikin wani irin hali wanda ba kowane namiji ne zai so ya kasance a cikin irin wannan hali ba. Hali ne na damuwa. Sai namiji na gaba da yake shan wahala a soyayya shine mai yin soyayya gasa. Duk namijin da yake soyayya ta gasa, me zaka dugunzuma rayuwarka ne, ka je ka jefa rayuwarka, ka canza tsarin rayuwarka ma gabaki ɗaya. Domin duk mai yin soyayya ta gasa, to wallahi hankalinsa ba a kwance yake ba ko da yaushe. Domin ko da yaushe yana duba me wane yake yi a harkar tashi soyayya, ni ma in dan in gani ma na zama daidai da shi, kar a ce ni an banni a baya. Duk.
Duk irin wannan soyayyar ba ta da wani amfani. Ka tsaya ka yi soyayya a lokacin da ya kamata da kuma wanda ya kamata, amma ba don gasa ba. Sai soyayya ta gaba, ita ce soyayyar ƙarya. Kusan suna da kamanceceniya da soyayyar gasa. Ita soyayyar ƙarya shine kamar yadda Hausa suke cewa baki da kitsa gashin wance kice zaki kitson wance. To maza ma muna da irin wannan. Sau tari zaka ga mutum mace ta fi ƙarfinsa, ba sa'arsa ba ce, ko kuma ba shi ma da abin da zai iya yi kashewa a soyayya, ko kuma zai iya yin ta, ya je ya jefa kansa a ciki ya ce zai yi. Kana soyayya da mace ka dinga yi mata ƙarya, kai kaza kaza, kai kaza kaza, ka ɗauke ta kai kaza, maybe ma za ka iya zuwa ka dinga shiga rigingimu na bashi domin ka ga wai kai ka burge ta, ka kashe mata kuɗi don ta ce ka kai babban yaro ne. Duk irin wannan soyayya tana wahalar da masu jefa kansu a ciki, kuma su sun san suna shan wahala, amma saboda dama ƙarya ce a tare da su ba za su ji ta ba, sai daga ba su da suna da na sani bayan sun riga sun wa kansu illa. To soyayyar ƙarya ba ta da amfani. Ya kamata idan za ka yi soyayya ka yi daidai gwargwado, daidai abin da za ka iya yi, ba wai dan ganin wane ya yi kaza a soyayyarsa ba ni ma in ce sai na yi irinsa, ko da ba ni da source, ko da ba ni da wato abin da zan iya yi da shi da ya danganci kuɗi ko wani abu. Don haka mu tsaya iya inda Allah ya ajiye mu. Sai soyayya ta gaba wadda take wahal da namijin da yake yin ta, ita ce kana soyayya amma kuma baka da sana'a ko kaɗan, ba za ka iya kashe wani wata buƙata ta ko da ₦10 ba ce. Kai kullum nema kake a baka, kana zaune baka sana'ar, baka nema ba, kuma kana da girman kan yin sana'ar da kake ganin a kai kafi ƙarfinta wadda za ta baka ɗan wani abu, kuma wanda kake hangen bata samu ba. Kullum kana zaune a layi, kullum kana zaune a majalisa, kullum daga wajen wancan sai wancan, wani a da lafiya, ka je wajen wancan maula, ka dawo wajen duk irin waɗannan abubuwan, kuma kai ba wanda ka zama kai ko tattabara haka ta ganka wajen soyayya. Kullum kana gidan su yarinya, ko kullum kana makale a jikin bango da waya, kai kana soyayya, amma kuma ba za ka iya magance mata matsala ko da ta ₦100 ba ce. Me amfanin irin wannan soyayyar? To duk namijin da yake soyayya irin wannan yana cikin takaici, kuma ita ma wanda suke soyayya da ita tana cikin takaicin, sai dai ba yadda za ta yi. Domin me? Domin kina tare da namijin da ba zai iya kansa wani abu ba, ke kanki ba abun so ba ne a wurinki. Yes, sai dai kawai kuna tare kuna ɓata kanku lokaci. Don haka duk namijin da ke soyayya irin wannan ba shi da sana'a kuma ya dage shi yana sana'a yana soyayya, to wallahi yana ɓata kansa lokaci ne, kuma yana cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Domin shi kansa akwai abubuwa da yawa da zai so ya ga yayi wa ita masoyiyar tashi, amma ba shi da abin yi, kuma ba shi da niyyar nema, ba zuciyar. Allah raba mu da irin wannan. Sai soyayya ta gaba wadda duk namijin da yake cikinta yana cikin wahala, ita ce a soyayya da wadda ba ta da kishi. Kai kana soyayya da mace, kana da matuƙar kishi, kana kishin abarka, amma ita bata damu ba, ta da kishin ita. Sai ta dinga jefa kanta wuraren da zaka gani ka ji kishi, ko ta dinga mu'amala da wasu wanda in dai ka gani dole ranka ya ɓaci, in dai kana son nata da gaskiya. Duk irin waɗannan abubuwa kuma a ce ka yi iya bakin ƙoƙarin ka kaga ka seta ta, ka dawo da ita daidai, ta daina irin waɗannan abubuwan, amma ta ƙi. To namiji wanda yake soyayya da mace irin wannan kullum yana cikin fargaba, yana cikin ɓacin rai, domin duk sanda zai ganta maybe zai ga ta yi wani abu wanda zai ji kishi ya taso masa. Kuma shi halin kishi ga duk wanda kake so, ko yaya yayi abin da zai sa kishin nan ya taso, sai ya taso, baka da yadda za ka yi. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. A tara a gaba domin samun wani makamancin bidiyon. Muna godiya.